Saɓani ne mai zafi tsakanin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da shugaban masu rinjaye na majalisar Opeyemi Bamidele kan salon shugabancin na Akpabio. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wannan sa'insa da ya faru a zaman majalisar na ranar Laraba shi ne na baya-bayan nan a cikin majalisar tsakanin ɓangarori biyu na APC. Duk da dai wasu rahotanni a baya sun nuna rashin jituwa a shugabancin majalisar wanda aka yi watsi da shi. Wata majiya ta ce rikicin ya samo asali ne kan nasarar Akpabio na zama shugaban majalisar a 2023, wanda har yanzu wasu masu madafun iko a majalisar ke nuna damuwarsu kan salon shugabancin nasa a kaikaice. Musayar yawun tsakanin shugabannin majalisar ya ɗau zafi ne bayan da shugaban majalisar Godswill Akpabio ya sanar da tafiya hutun majalisar na ƙarshen shekara. Matakin da wasu a cikin majalisar suka yi mamaki sakamakon rashin tuntuɓar su gabanin yanke hukuncin. Ɗaya daga cikin sanatocin majalisar da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce, sanarwar ta janyo zazzafar muhawara a zaman majalisar na ko sun cika aƙalla zama 181 kamar tsari ya tabbatar. Da wannan dalilin ne ya sa shugaban masu rinjaye Bamidele ya ƙalubalanci matakin Akpabio da cewa yana tantamar ba su cika zama 181 da kundin tsarin mulki ya ce su yi ba. Yayin da wasu sanatoci ke ganin bai kamata a ƙalubalanci Akpabio kai tsaye ba, wasu kuma daga ciki kamar Sanata Ali Ndume yana ganin cewa Akpabio na gudanar da shugabancin majalisar shi kaɗai ne ba tare da tuntuɓar waɗanda ya kamata ba a zauren majalisar. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.